Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri mai suna Magada Annaba, wanda Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Harun Abdulsalam yake gabatar mana. Akarmakallah, salamun alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, muna muku barka da isowa.
Barka malam, muna godiya.
Alhamdulillah.
Ahsantum.
To alhamdulillah, masu kallo, idan ba a manta ba, maudu'in da muke magana a kansa shine haɗin kan al'ummar musulmi, wanda malam ya ɗauko mana dogon bahasi tun daga nazariya na Alƙur'ani mai girma dangane da haɗin kai, da kuma sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma malamai abinda suka biyo baya suke yi mana bayani ɗaya bayan ɗaya yadda ya kamata haɗin kai ya kasance. Malam bisa al'ada yana ɗauko malamai ɗaya bayan ɗaya, sawa'un wannan malamin na makaranta ne na Ahlul Bait ko kuma na makaranta na 'yan uwan Ahlus Sunna. To yau ma insha Allah da izinin Allah dangane da wannan maudu'i ɗin akwai malamin da malam yake ɗauke da shi domin ya yi ƙara mana bayani akan abin da ya shafi mahimmancin haɗin kan al'ummar musulmi. Da fatan za ku biyo mu domin ci gaba da shi wannan bahasi. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
Na'am.
To akramakallah, kuna ta mana bayani, alhamdulillah, masu kallo suna ta bibiya kuma suna yin ta'ayidi, wato ƙarfafa dangane da muhimmancin shi wannan maudu'i da kuma matakan da ya kamata ko kuma malamai suke ta bada. Insha Allah yau za mu so mu ji malamin da kuka shigo da shi insha Allah.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Abdullah, kamar yadda kuka gabatar, bayanin mu ya kasance game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi. Sannan kuma muna bibiyan bayanai na maluma wanda suka yi bayani ƙaƙan da za a bi zamanto an haƙaƙar da wannan haɗin kai tsakanin al'umma. Kuma ba shakka bayanan malamai yana da kima sosan gaske wurin kawo ainihin wato mahanga da kuma hanyoyin da ya kamata ya zamanto an bi wurin kaiwa ga wannan haɗin kai ɗin. Zaman da ya gabata, kamar yadda kuka yi ishara, muna yi bayanin wani malami ɗaya daga cikin malamai na makaranta na Ahlus Sunna, wato wanda ake kira Sheikh Jamaluddin Shabib. Malami ne na, shine shugaban hai'a ta ainihin watan musulunci game da abin da ya shahi da'awa a cikin ainihin watan Lebanon, wanda ya yi rubutu inda ya aza wannan tambaya kuma ya ba da amsa a kanta. Wato kaifa tatahaqqaq wahdatul umma. Shi wannan haɗin kai na wannan al'umma musulmi da ake kira zuwa gare shi, ta yaya za ta haƙaƙo? To zaman da ya gabata a nan wurin ya ishara game da hanyoyi guda takwas wanda yake ganin cewa idan an bi su za a iya kaiwa zuwa ga haɗin kan al'umma. To zaman da ya gabata mun ishara zuwa ga al'amari na farko, mun shiga cikin al'amari na biyu kuma lokaci mana halinsa. To a wannan zama za mu yi ƙoƙarin zamanto kenan mun bayyana abin da ya ishara zuwa gare su, kuma muna fatan ya zamanto ya taimaka wurin ganin cewa al'umma ta samu haɗin kai kuma ta kusance junanta, sannan kuma ya zamanto kenan wannan ya kasance a manfa'a cikin amfanin musulunci da musulmi baki ɗaya. To al'amari na farko wanda ya ishara akan shi kamar da muka bayyana, ya ce bil iman bil haqq wal i'tiqad salim fa huwa aham ma yuwahhidu an-nas. Wa dhalika yadummu al-masail al-i'tiqadiyya allati lam yakhtalif fiha ahad min al-muslimin. Ce imani da gaskiya da kuma i'tiqadi wanda ya kuɓuta daga dukkan wani abu wanda yake ainihin watan ya saba ma gaskiya.
Yana daga cikin ɗaya daga cikin abubuwan da masu muhimmanci sosan gaske wanda za su haɗa kan mutane kuma su ainihin watan kusanto da su da junansu. Ya ce wannan ko ya ƙunshe mas'aloli na itikadi wanda ba wani ɗaya daga cikin musulmi wanda yake da ikhtilafi a kan shi. Shine muka ishara zaman da ya gabata kan cewa akwai muna da usul, muna da usuluddin wanda dukkan musulmi sun yi haɗu a nan wurin, ba su da saɓani.
To. Wato suna da itikadi da su.
Shine kamar asali na tauhidi, kamar asalin nubuwa da asali na ma'ad.
To.
Wannan duk musulmi suna itikadi da shi, kuma menene aƙidansu. To saboda haka wannan usul ne mushtaraka wanda sun isa ya zamanto kenan sun haɗa kan musulmi.
Eh, na'am. Ba wane da wane.
Saboda haka duk musulmi sun imani Allah ɗaya ne, duk musulmi sun imani da annabtan Manzo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi, hakan duk musulmi sun imani da ranar lahira. To saboda haka wannan yana iya ya haɗa kan musulmi. Wato yana cewa mimma warada fi kitabillah wa sahha fi hadi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watan itiqadat wanda suka zo a cikin Alkur'ani mai girma da kuma abin da ya inganta daga shiriyar manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Walam yakun alaihi khilafun fi fahmihi wa qat'iyyatihi. Hakanan babu wani saɓani a cikin fahimtar wannan da kuma tabbatuwan shi. Amma ma ikhtalafa al-mujtahiduna fi fahmi, ya ce amma abin da mujtahidai suka yi samu ikhtilafi wurin fahimtan shi, fatilka masailun la yajuzu an takuna sababan litafriqa wan niza.
Na'am.
Ce mas'aloli ne wanda bai kamata ba ya zamanto, bai halatta ba ya zamanto kenan sun zamanto dalili ko kuma sababi na rarrabuwar musulmi da kuma jayayya tsakaninsu.
Allah.
Saboda sawa a makarantar Ahlus sunna ne ko a makarantar Ahlul Bait alaihi salam, kowane ɓangare akwai mujtahidai kuma suna ijtihadi kuma suna saba da junansu.
Na'am.
Saboda haka ba matsala ba ne wannan, kuma bai kamata ya zamanto dalilin rarrabuwa ba.
To.
Kenan wa zalika hina ma nusirru ala al-hukm ala nas bil iman wal kufr min khilaliha.
Na'am.
Inda mas'alan saɓanin mujtahidai zai iya zama matsala kuma ya kawo rarrabuwa, shine inda zai zamanto kenan an nace ganin cewa sai an yi hukunci akan mutane kan cewa waɗannan muminai ne, waɗannan kuma kafirai ne, ta hanyar waɗannan mas'alolin da aka saba.
To,
Wato wani ya ɗauka kan cewa shi ra'ayin da ya tai akan shi ko ra'ayin da mujtahidin shi ya tai akan shi shine shari'a kuma shine imani, shine gaskiya.
Na'am. Eh. Eh.
Duk wanda bai tai akan wannan ba mumini ba ne.
Allah. Eh.
To nan wurin ana za a samu saɓani.
Allah. Amma duk sauran wasu abubuwa ba abin ta da jijiyar waya ba ne kenan.
Kuma shine Shine bai kamata ba. To sai yake ishara kan cewa waqi'ul hal anna al-umma tajtami'u ala ma yazid ala 95% min aqaidiha wal masail al-muhimma fil fiqh.
Na'am malam. To. Na'am.
Wannan zaman da ya gabata don mun ishara akan shi kan cewa al'umman musulmi sun haɗu kusan abin da ya fi kashi 95% cikin aƙidunsu da kuma matsalolinsu masu muhimmanci na fiqh, duk nan wurin an haɗu.
Allah. Allah.
Kenan ka ce 4% ko 3% wanda suka saura, su wannan bai kamata ya zamanto kenan ba sun zamanto sun sababa.
Eh. Har duniya sai ta ji mu.
Shine. Ya ce amma matsalan shine lakin bisabi ta'assub wa adam taqdir al-muhimmat, saboda ta'assubanci da rashin shine kaddara al'amura masu muhimmanci, wa adamul ihtimam bi wahdatil umma, da rashin himmantuwa da haɗin kan al'umma.
Inna lillahi. To akarmakallah.
Najidu anna kathiran min al-khutaba wal ulama wal mudarrisin la yuthiruna illa al-masail al-khilafiyya. Da yawa daga cikin masu huɗuba, malamai masu karantarwa, ba abin da suke tayarwa, ba abin da suke ithara sai ainihin watan matsaloli na khilaf wanda su kaɗan ne sosan gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Eh. Inna lillahi.
To saboda haka a nan wurin fajahilan nas
A wato su suna ƙarfafa ɓangaren abin da za a samu saɓani kenan, ko yan sun san ga mas'ala akwai saɓani sai su hau mambari kan take.
shine kanta suke magana. Duk matsalar da za ta tada hayaniya kanta ake magana, ba a magana akan inda aka haɗu.
To akarmakallah. Eh. Allahu akbar. Eh.
To in ana bin wannan hanyar kenan bayan da za a yi zamanto an ga musulmi kansu ya haɗu, saboda kullum suna isarar matsaloli na khilaf.
Na'am malam. Eh.
Saboda haka mutane fajahilan nas masail al-ittifaq, inda aka haɗu mutane sun jahilci wannan, wa alimul khilaf, an san da su inda aka saba kuma kaɗan ne.
La. Inna lillahi. Eh.
Saboda haka fakhtalata alaihim al'amr, al'amarin kenan ya cuɗanya ya cakudu a gare su. Li'annahum ghayr qadirin ala tamyiz al-haqq min al-batil fiha, saboda ba su iya su tantance kenan menene gaskiya, menene kuma bata a cikin wannan.
To saboda haka yake cewa wa tasabbabat hazil masail fil hiqd wal gil wal furqa.
Inna lillahi.
Ci wannan mas'aloli na khilaf wanda aka dinga ithara ya sababa hiqdi da kuma ainihin watan ƙiyayya da rarrabuwa tsakanin musulmi.
Akramakallah, to idan haka ne wannan natija abin wa zai ɗauka kenan?
Malamai za su yi tahammulin wannan mas'uliya da waɗanda suka yi isaran wannan fitintunu.
Inna lillahi. To.
To dama hadisai sun nuna kan cewa cikinsu fitina za ta hito kuma cikinsu za ta koma.
Inna lillahi. La hawla wala quwwata.
Saboda haka duk masail da ake fama da su da fitintunu da ake fama da su galiban daga malamai ne yake farawa. Su ne suke bayani kuma su ake saurara.
La hawla wala quwwata.
Saboda haka in sun bayyana abin da zai haɗa kan al'umma, ba shakka kan al'umma zai haɗu. In sun bayyana kuma abin da zai raba kansu, kuma abin da zai faru kenan.
Na'am. Ya Allah.
To shine ke cewa walau annal ulama lam yatakallamu illa fi masail al-ittifaq lajtama an-nas.
Eh, na'am.
Yace da malamai ba su yi magana ba sai cikin mas'aloli inda aka haɗu, to da mutane sun haɗu.
Allahu akbar. Na'am.
Wala saluha haluhum, da kuma halin su ya gyaru. Wala kafathum fi hayatihim, sannan kuma da wannan ya wadatar a cikin rayuwarsu.
A'a.
Walan tafatil furqa wal khilaf wal ghaiz fi ma bainahum.
Allah.
Duk wannan rarrabuwan da saɓani da kuma ƙiyayya da ya kau.
To.
Amma ba su yi wannan ba. Kenan nan wurin ana iya cewa malamai ba su sauke wazifansu wannan janibin nan shine.
Su san maganar da suke kenan.
Al'amari na biyu wanda ya ishara zuwa gare shi yana cewa min asbabil wahda ta'atullah wa rasul, yana daga cikin ainihin wato na'am.
Afwan malam, afwan ka mai gaba. A nan wurin ko me hikima za mu ce waɗanda suke zawa da abin da an samu saɓani amma sai su zama sun ƙara mishi gishiri.
Na'am.
Kenan me hikima da yana ganin kamar ta hanya haka ne don ya zama zakara ko me.
Shi ne matsalan. Akwai ahdaf daban-daban cikin wannan al'amura ɗin wanda suke isaran waɗannan ainihin wato shine wani yana son misali a san shi, yana neman shuhura, zai bi wannan ƙa'ida na khalif tu'raf.
To. Aji ya yi sabon karatu. To, ɗai kenan. To, na'am.
Kawai ka saba da mutane sai a san ka.
Allah.
Wasu kuma suna da ta'assubanci na ainihin watan ido ruhe, ta yadda suna ganin cewa duk wani wanda yake bai da tunani irin nasu to ba kan gaskiya yake ba, kan ɓata yake.
To. To.
To kuma dole kuma su hito su gwada mutane haka nan ɗin.
Allah, inna lillahi.
To wasu suna yin wannan akan asasan sun san me suke yi ko kuma ba su sani. Ma'ana wani lokaci mutum shi kan kanshi ya san cewa an sa shi aiki ne misali, ko wanda sun san cewa an sa su aiki ne na raba kan musulmi.
Eh. Bayan su akwai wasu. Eh. Inna lillahi.
Wasu kuma ba su sani ba. Ta'assubanci ne wanda ya wuce gona da iri. Saboda haka zai zamanto
Wannan yanzu abin za mu ce ma wani lokaci har da rashin kunya. Saboda za ka ga wasu har kama sunaye suke su wani kaza kaza misali.
shine kamar mutum zai aje dukkan ɗabi'u na addinin musulunci, dukkan ladubba na addinin musulunci zai aje su gehe, ya shigo da mummunan ɗabi'an shi, ya yi imalin shi cikin wannan manhajin da yake bi na ɓata mutane da wulaƙanta su da cin mutuncinsu.
Ba ladabi. Eh. Na'am, ahsant. Taka tsantsan, eh, da mutuncin al'umma. La hawla wala quwwata. Ah, inna lillahi. La hawla wala quwwata.
Wannan ba zai kawo alheri ba a cikin al'umma, ba shakka.
To Allah ya tsare mana. Ahsant.
Ilahi amin.
Afwan na tsallaka da
Saboda haka ya ce yana daga cikin asbab ɗin al'amari na biyu shine bin Allah da manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ya istidlali da wannan ayan ta 46 a cikin suratul Anfal. Ina cewa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u.
To.
Ku bi Allah, ku bi manzonsa kuma kada ku yi jayayya. Shine ke cewa faja'a an-nahya an at-tanazu ba'da al-amr bi ta'ati Allah wa rasulihi liyunabbihana ila anna at-tanazu'a nabi'un min tarki at-ta'ati lillahi wa li rasulihi.
Allahu akbar.
Ce Allah subhanahu wa ta'ala a nan wurin ya hana mu jayayya, ce wala tanaza'u. Me yasa? Ya tun bayan wannan hanin ya zo ne bayan umarni da wa Allah wa rasulahu, bin Allah da manzo.
Allah.
Domin Allah ta'ala ya nabbaha mu akan cewa shi jayayyan nan da aka hana mu, watan shi yana ɓuɓɓugowa ne daga ainihin watan barin bin Allah da manzo. Watan shi jayayyan bai zuwa sai an bar bin Allah da manzo.
To.
To shi yasa yake cewa daga cikin asbab ɗin wahada bin Allah da manzo.
Inna lillahi.
Kenan in aka bi Allah da manzo ba za a yi tanazu ba.
Allah.
Idan kuma aka ƙi bin Allah da manzo to nan za a yi tanazu.
To.
To shine yake cewa fa innan nasa idan harafu an manhajillah labudda an yakhtalifu.
Inna lillahi.
Duk lokacin da mutane suka yi inhirafi daga manhaji na Allah subhanahu wataala to dole ne ya zamanto kenan sun saba.
Li'annahu laysa wara'a manhajillah illa al-hawa wal batil. Duk abin da aka ce yana bayan manhaji na Allah subhanahu wa ya saba, to kawai son rai ne kuma batil ne. Wal ahwa la tajtami wa ahluha la yatawafaqun.
To Allah.
Son rai kenan ba za a ce kowa na da nashi son rai, ba su haɗu ba. Ma'abuta son rai su kuma ba za su yi muwafaka tsakanin su. To ana daga cikin asbab ɗin da ya raba Kenan dole mutane musulmi suna buƙatan a cikin wanga kadiyan su yi muraja'an irtibatin su da Allah subhanahu wataala, zuwa wani haddi ne suke bin umarnin Allah subhanahu wataala, suke imtisali da umarnin shi kuma suke hannuwa da hannun shi.
da ke kawo wannan fitintunu.
Sannan zuwa wani miqdari ne suke imtisali da bin manzo sallallahu alaihi wa sallam kuma suke nisantan hannun shi. Wannan shine zai iya zamanto kenan ya shakhasa musu ina ne matsalan su yake, sannan kuma menene mahuta.
Wallah.
Kuma mun sha bayani kan cewa dukkan nususin addinin musulunci idan za ka yi muraja'a za ka gani sawa a cikin Alkur'ani ne ko kuma a cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam, duk lokacin da aka bayyana wata matsala to dole sai an ambace menene mahutanta.
Eh, ƙwarai, ba a yin shiru.
Saboda kar ya zamanto an bar mutane cikin duhu.
Allahu akbar. To
Kenan wani ba zai samu hujja ba akan Allah subhanahu wataala. Qul falillahi alhujjatul baligha. Ba wani wanda zai samu hujja akan Allah subhanahu wataala.
To afwan malam.
To saboda haka akan Na'am.
A nan za mu iya cewa kenan duk wanda yake misali zai hau mumbari ko zai wata huɗuba ko zai wani abu, ya san cewa idan ya tada wani fitina ko wani abun da zai kawo sa'insa cikin al'ummar musulmi, to ya san cewa akwai natija, shi shine lazim ya ba da hujja ko dalili mahita kan wannan abu, kai ya zama ya bar mutane cikin shubha.
Sosai, akwai wanda suka ɗaukan ma kansu su dinga itharan mas'aloli ko kuma shubuhohi ba tare da sun ba da ansa a kansu ba. Wannan ya sa a manhaji na musulunci.
Allah.
Saboda musulunci bai yarda ba a bar mutum kan shakku ko akan shubha ko ya zamanto yana da tambayoyi kuma babu ansa a kansu. Alhali musulunci ya ba da ansa a kansu.
Inna lillahi.
To da ba haka ba, bayan da za a zamanto kenan wani ya musulunta in har bai da ansa akan tambayoyin shi kuma bai da ansa akan shubuhohin da yake, ba zai musulunta ba kenan.
Ko ba zai cancanta shi ma ya tai saman mumbari ma tunda haka ne.
In ya zamanto shine, ka gani? To in ya zamanto wani misali da sunan malanta ko ɗalibi ko abin da ya kama da hakan zai hau mimbari kuma ya riƙa isaran abin da zai kawo shakku cikin ainihin watan tunanin mutane ba tare da ya ba da ansa ba, ba shakka wannan ya sa a manhajin musulunci.
Inna lillahi. Allah.
Kuma zai tahammulin mas'uliya ranar kiyama kan irin wannan aikin, saboda ba duk wanda yake sauraron ka ba ne ya iya sanin wannan ishkal ne na, amma wannan ishkal ne, wannan shubha ne, kuma ya san ansanta.
Inna lillahi. Yake iya gane.
Ba kowa ya sani ba. Wani bai taɓa jin ma ishkal ba ko shubha.
Sosai, kuma an ruɗa shi.
Za ka yi isaran kuma shikenan bai samu ansan ba.
Sosai.
Wannan zai samar da rauni a cikin zuciyan shi game da imanin shi, kenan akwai matsala.
Na'am, inna lillahi. To Allah.
To wannan kenan. Sannan ya ci gaba da cewa wa qad zakara Allah ta'ala athara tafarruq wa ahamma sababin fihi حيث حدثنا الله تعالى عن حال بعض الأمم السابقة كالنصارى لنحذر أن نصير مثلهم. Yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani ainihin watan athar, watan kenan Abin nan kenan, ababen da suke da tasiri wurin rarraba kan mutane da kuma mafi muhimmancin sabubba wanda suke haddasa ainihin watan rarrabuwa.
Natijoji.
Inda yake ba mu labari game da ainihin watan sashen wasu ainihin watan al'ummomin da suka gabace mu kamar Nasara. Domin me? Domin ya zamanto mu ji tsoro kuma mu sauna kada ya zamanto kenan mu ma mun zama irinsu. Inda yake cewa kamar a Suratul Ma'ida aya ta 14, aya da ta gabace ta 13 tana magana kan Yahudu. Yana cewa min alladhina qalu inna nasara akhadna mithaqahum fanasu hazzan mimma dhukiru bihi fa aghrayna bainahum al-adawata wal baghdha ila yawm al-qiyamah wa sawfa yunabbi'uhum Allah bima kanu yasna'un.
Ya Allah.
Wannan bayanan da muka yi game da abin da ya shafi haɗin kai a mahangan Alkur'ani, mun zo da wayannan ayoyi kuma mun yi bayani. Nan wurin shi ma na ishara akan cewa ya huɗu wata nukta mai muhimmanci a nan wurin da ya kamata ya zama to kenan bayyana. Yana cewa kenan nan wurin Allah subhanahu wataala na bayani game da su Nasara kan cewa waɗanda suka ce Daga cikin wanda suka ce mu nasara ne. Mun riƙe alƙawalinsu akan ya zamanto kenan sun bi Allah subhanahu wata'ala, sun bi aƙidan gaskiya, akan su saba. Sai suka mance wani rabo daga cikin abin da aka tunatar da su. Watan kenan sun yi riko da sashe sun bar sashe. To dalilin haka sai Allah subhanahu wata'ala ya sa ƙiyayya tsakaninsu, adawa da ƙiyayya har zuwa ran ƙiyama.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Waton athar kan ayyukan mutum, wani lokaci mutum zai wani aiki wanda natijan wannan aiki zai gadar masa da wani abu har tashin ƙiyama. Ɗaya daga cikin shi shine zamanto mutum ya aiki da sashen abin da aka tunatar da shi ya bar sashe.
Inna lillahi. To.
Sannan da sannu Allah subhanahu wataala zai ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa. To sai yake cewa shi wannan Sheikh Jamal yana cewa fa bayyana anna nisyana juz'in wa hazzin min ad-din huwa sabul adawa bainahum. Cikin wannan aya Allah subhanahu wataala ya bayyana kan cewa shi mance wani yanki da kuma wani ɓangare na ainihin watan addini shine dalilin wannan adawan da ya girku tsakaninsu.
Wannan ta zo ta shiga cikin abin rayuwarsu.
Shine. Watan kaga kenan ayyukanmu suna da tasiri game da abubuwan da suke faruwa da mu. Kenan yanzu wani lokacin ka kalli rarrabuwan da ake cika kuma har abada ba a tsammanin cewa za a iya kaiwa ga wani natija wanda zai yarda da kowa kuma ya zamanto haɗa kan mutane. Natijan ayyukan mutane ne.
Inna lillahi.
Natijan. Ko yanzu misalin ka dubi misali kamar ishara na muka yi zaman da ya gabata kan cewa duk matsalolin da muke fama da su a cikin musulunci matsaloli ne wanda sun zo daga ainihin watan rashin tatbiqin musulunci.
Eh, ƙwarai sosai mun yi wannan kuka.
Mun tun in dai ba mu ɗabbaka koyarwar addinin musulunci ba, to dole matsalolin mu suna nan.
Ƙwarai.
To shi yasa kaga ɓangare biyu suna adawa, suna ƙiyayya da junansu.
Ba haka ban ba ne kawai.
Ba banza ba ne wannan adawa.
Ko a ce haka Allah ya kaddara.
A Yana da irtibati da aikinsu.
Allah ga ta malam. To.
To da mutum yana son ya hidda mas'uliya a kan shi, sai ya ce kawai haka Allah ya kaddara, kenan shi ya huta.
Ya kare. Allah ya bar mu Allah.
Zai bar mu Allah subhanahu wa ta'ala. Alhali ayyukan mutane su ne suke haddasa waɗannan abubuwa. Inda a ce duk ɓangarorin guda biyu za su aje abin da suke yi na son rai, to za a haɗu.
Allah. Ko aiki da wazifa da ta hauka.
Shi ne to za a haɗu. Kawai wannan shi ne mane abin da yake hana mutane kansu ya haɗu, shine kowane ɓangare bai aiki da wazifan shi ba, bai ɗabbaka koyarwar addinin musulunci ba. Kuma kowa ya san kanshi. Kamar kowane ɓangare ya san cewa shi ina ne ya gaza.
Ya Allah.
Tsakanin shi da Allah ya san cewa menene in ya aikata wannan matsalar za ta warware, amma ba zai yi ba saboda son rai.
Gaskiya. Mallam, yanzu wata musiba za mu ce da ta shigo, sai zama waɗanda suke wajen musulunci yanzu suke neman haɗin kai da musulmin.
Su ne za su
Alhali cikin gida gashi nan kuma ba a haɗa kan ba.
Shi ne. Kuma wani lokaci ma su ne za su yi sa'an ganin cewa sun haɗa kan musulmin.
Inna lillahi.
A musulmi biyu suna haɗa ko ƙasar musulmi biyu suna haɗa.
Waɗanda munan Allah ya gaya mana ga yadda za mu yi mu haɗa kai da sunna ta manzo.
So ka gani. Shi ne.
Da ayyamma yadda suka yi ta mana cewa ga yadda a haɗa kai, a haɗa kai.
To.
Ba a ji ba. Amma kuma ga can wanda suke wajen musuluncin su sai su shirya taruka su ce ga wagga ƙungiya kaza ce ko duk a yi tauƙi ya sa hannu.
Shi ne. Shi ne. Na'am.
La haula quwwata.
Kuma dole a ba da kai saboda masalih na duniya.
Inna lillahi Akwai haɗari.
Kenan in ba a yi ma don Allah ba, za a yi saboda duniya. Ka gani? To shine yake ci gaba da bayani yake cewa wa haza ma najiduhu fi halina al-yawm. Ce wannan shine abin da muka samu kanmu a ciki a yau.
Inna lillahi.
Anna kathiran min al-afrad aw al-ittijahat aw al-jama'at aw al-fi'at aw al-firaq aw al-ahzab aw al-mu'assasat akhazat juz'an min ad-din ihtammat bihi wa nasiyat juz'an akhar. Ce duk za ka samu ka duba dukkan ainihin watan ɗaiɗaikun mutane ko kuma ainihin watan ittijahat daban-daban, jama'a daban-daban, ƙungiyoyi daban-daban, to mu'assasosi daban-daban, kowanne za ka ga cewa ya ɗauki wani juzu'i ne na addini, watan bai ɗauki addinin ba duka. Wani ɓangare na addini ya ɗauka Ya himmantu da shi, sai ya manta da wani ɓangare.
Wani ɓangare ne ya tashi. Ɓangare. Kuma maimakon wani in wani ya ɗauka ya mai uzuri, To sai ya zama kuma shi ya hau kai ne.
Shi ne. To shi ne.
Akar makalla.
Sannan ki cewa kullu fi'atin tadda'i annaha akhazat ad-din kullahu Wa qamat bihi.
Inna lillahi.
Wani juz'i take riƙe da shi, amma kowane ɓangare yana da'awan cewa shi shine ya riƙe addinin gaba ɗaya, kuma shine ya tsayu da shi addini din.
La haula. Allahu akbar.
Wa tazunnu anna ma akhazahu ghayruha kharijun an ad-din. Mun tana ganin cewa nan
To da ya bar saura.
Shine wasu abin da suka ɗauka wannan wajen addini ne.
La haula.
Su kawai abin da su suke a kan shi shine addini.
Sai an fitar da su.
Duk wanda bai yi irin wannan ba, to shi bai kan komai. Ko kuma au ma'dumul ahammiya, ko kuma asasan wannan baya da wani ahammiya abin da yake akan shi. Wani zai ce misali abin da wani yake yi baya da wani muhimmanci.
Ko 'yan kaza da kaza.
Misali.
Amma kama sunaye.
Shine.
Inna lillahi.
To duk zai ba da misalai. Saboda haka fatu'adi man ittajaha ghayra tijahiha. Saboda haka wannan ƙungiyar tana adawa da duk wanda ya bi wani ittijahi wanda yake ba ittijahin ta ba. To a nan wurin fatahsulul adawa bi zalika wa tanafur wa tadabur bain al ittijahat wal fi'at. Daga nan kenan zai zama to an samu adawa da ainihin watan kin juna, kuma a juya ma juna baya tsakanin ainihin watan waɗannan ƙungiyoyi da kuma na ittijahat.
Inna lillahi.
Kenan duk lokacin da ka ce kai kai ne gaskiya, waninka
Kayan mai aza kanka mai yari.
Shine duk wani wanda yake kan wani abu, to shi ba kan komai yake ba, kuma abin da yake bai da wani muhimmanci, sai in ya zo a gunka kun yi aiki sannan shi ne yake akan wani abu.
Ma'auni.
To wannan akwai matsala. To wannan shi yake kawo adawa, kuma wannan shi yake yana daga cikin abin da yake hana haɗin kan musulmi. To shi ne yake cewa qad tajid anna al-ajza allati akhadhaha al-jami' hiya kulluha min ad-din. Yace zaka iya samu ɓangarorin da kowa ya ɗauka, kowane ƙungiya in ka haɗa su dukansu cikin addini ne suke.
Allah.
Faminhum man ja'ala janib al-aqaid wal mabadi' wal qiyam huwa al-muhim. Wani zaka cewa shi ɓangaren aqida da kuma abin da ya shafi qiyam na addinin shi ba muhimmanci, yana koyarwa akan haka, yana kira akan haka.
himmantu gare shi. Akan mutane sai itiqadi sahihi.
Sahih. Wa minhum man ja'ala janib al-fiqh wa ta'lim huwa al-muhim.
Allah.
Wani kuma yana ganin ya koyar da mutane ahkam, su san fiqh, a koyar da su san za su yi addini, Wannan shine muhimmi a wurin shi abin da yake.
Wazifa da ta hau kansu.
Wa minhum man ja'ala al-janib ad-da'awi aw as-siyasi huwa al-muhim.
Allah. Allah.
Wani kuma yana ganin da'awa, na'am, yana ganin janibin yayi da'awa ko kuma janibin siyasa shine muhimmi a wurin shi.
Ahsantum.
Wa minhum man ja'ala al-janib at-tazkawi wal akhlaqi. Wani kuma yana ganin ya kira mutane zuwa tsarkake kai da kuma akhlaq shine.
Duk daga cikin addinin da kuke ta lissafa malam.
Wa minhum man ja'ala al-janib al-iqtisadi huwa al-muhim. Wani yana ganin ɓangaren tattalin arziki ne, a koya mutane tattalin arziki su san sana'a shine.
Su riƙe kansu su zauna da ƙahuwansu.
To wannan duk cikin addini ne.
Gaskiya.
Yake cewa kullu wahidin bazala juhdahu, kuma kowanne ya ba da ƙoƙarin shi fil janibin ladhi ra'ahu muhimman.
Na'am.
Cikin janibin da yake ganin cewa muhim ne.
Ahsantum malam.
Kuna nuna min kamar lokaci yayi na hutu.
Eh malam, bari mu je wannan ɓangare yana da gayan muhimmanci.
Insha Allah. Ahsantum.
Inda mun dawo sai mu je sauran abubuwa insha Allah.
Insha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, za mu tafi, da zarar mun dawo za mu haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun sake dawo, muna fatan kuna jin daɗin waɗannan shirye-shirye wanda tasha taku Alwilaya TV Hausa take gabatar muku. Muna fatan kuna kusa ga malam kusa domin mu ɗora daga yadda muka tsaya insha Allah. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
Na'am. Kenan kamar da muka yi bayani kan cewa shi wannan ba Sheikh Jamal bayanin da yake yi game da abin da ya shahi hanya na biyu wanda yake ganin cewa ta hanyar shi haɗin kan musulmi zai iya zamanto kenan ya haƙaƙa.
Wato wani ya bar shiga aikin wani.
Eh, shi ne. Shi saboda in ya zamanto kenan kowa ya ɗauki wani ɓangare cikin wannan addini kuma ya himmantu da shi, yana nan yana aiki, wannan fahimtar shi ne. Amma dai a ƙarshe dukkan waɗannan ɓangarori dukkansu dai cikin addinin ne.
Allah ya bashi yana da Allahu akbar. Na'am.
Saboda haka yana cewa wa kullu wahidin bazala juhdahu fil janibi alladhi ra'ahu muhimman. Kowanne yana ganin cewa inda ya sa ƙoƙarin shi, yana ganin wannan janibi yana da muhimmanci, shi yasa ya haka. Sai yake cewa walaysatil mushkila fi an yabdhula juhdahu fi janibin, walakin al mushkila an yara mahtamma bihi ghayruhu khata'an fayattahimuhu bil khuruj min ad-din aw bil inshigal bima la yanfa.
Ba a son zaman lafiya ke.
Shine matsala inda take a nan wurin kenan. Kaga misali bayan da muka kan cewa In har kowa zai ɗauki wani ɓangare ya yi aiki a kan shi saboda yana ganin cewa yana da muhimmanci. In har kowa zai girmama aikin da kowa yake yi, to wannan kamala ne, saboda zai zamanto kenan an samu takamul addinin gaba ɗaya za a ɗabbaka, kuma kowa da ɓangaren da ya yi ƙwarewa kuma yake da abin gogewa wannan ɓangaren.
Ra'ayin kowa,
Zai zamanto kenan ya aiki shi ne.
Wato kamar wani gini ne kenan ga hatta malam. Akwai ɓangarori daban-daban, akwai rufi, akwai
Kowa inda yake wasa shine. To saboda haka in kowa ya sauke wazifan shi da kyau, to zai zamanto kenan an samu rayuwa kammalala ta addini.
Allah, kammala,
To amma matsala inda yake shine ke cewa inda ba wai ya zamanto ba kowa ya keɓantu da wani aiki kuma ya ganin shi muhimmanci, ba wannan ba ne ainihin watan matsalan. Matsalan shine ya zamanto wani ya ga cewa abin da wane ya himmantu da shi ɗin nan yake na aikatawa, to wannan baya da wani muhimmanci.
Ya Allah.
Kuma ai wannan aiki hita ne ma daga addini, ko kuma kawai baya da wani amfani.
Ya Allah.
Ya shagaltu ne da wani abu wanda baya da amfani.
Inna lillahi. Wato ya kushe aikin wani.
Shi ne. Kai misali uslubin da'awanka daban, manhajin da kake bi kana da'awa daban, wani shi ma inda yake yi daban ne.
Eh, ƙwarai.
To amma in kowa ya girmama wani shine, to zai zamanto abubuwa sun tafi.
Tunda ba da zihininka zai riƙa aiki ba.
Amma in ya zamanto kana ganin cewa shi abin da yake kawai ba daidai ba ne, dole sai ya bar abin da yake ya zo ya yi naka. Wannan ne ake samun matsala.
Wato sai an kalli abin ko an yi abin bisa ƙwaƙwalwar shi.
Shine. To shine ke cewa wa ilaju hadha al-amr. In ana son a yi maganin wannan al'amarin, ya za a yi? Maganin wannan al'amarin shine an nahtarima ba'duna ba'dan.
Allahu akbar.
Sashen mu dole ne su girmama sashe. Ragama ikhtilafatina, duk da ainihin watan saban da adda kwai tsakanin mu. Li'annana fi nihaya nushakkilu bi majmu'ina jasadan wahidan.
Allah.
Yace a ƙarshe dai jiki guda ne.
Wato kamar wata hukuma ce.
Shi ne.
Kenan cikin ƙasa akwai abubuwa da dama, ɓangarori da dama, masu fahimtu daban-daban, ƙabilu daban-daban.
kowa da ɓangaren shi, ɓangaren siyasa, ɓangaren
Amma duk da haka za a ga cewa dai abubuwa suna tafiya gwargwado.
Shine.
To cikin addini ma haka ma ya kamata.
Cikin addini haka ya kamata ya kasance. Shi nan shi ya misalta da jiki guda.
Na'am.
Kaga jiki guda yana da ɓangaro, kamar yana cewa kullu udwin minhu yaqum bi dawrihi.
Ƙwarai sosai. Ƙwarai.
Duk wata gaba na jikin ɗan adam kowanne yana da daur shi da yake yi.
Ƙwarai.
Wala yastaghni anil udwi al-akhar. Shin ba zai wadatu da wani ainihin watan gaba ba. Wa in tafawatat ahammiyatul a'dha fi ma bainaha.
Allah.
Duk da cewa akwai bambancin akwai ahammiya wannan gaba misali ya yi muhimmanci, misali ido ko misali zuciya ko kuma ƙwaƙwalwa ko abin.
ahammiya hanci ko Ƙwarai.
Kowanne ya yi yana da nashi muhimmanci, amma wani ya yi wani muhimmanci. Yana cewa misali falaisatil yad kal aql.
Allah.
Hannu ba daidai yake da hankali ba misali. Walaisatil ma'ida kal qalb.
Allah.
Haka nan tumbi bai daidai da ainihin watan zuciya ba.
Kenan kan wani ya riƙa ƙaba ya ce ai shi Akar
Shi ne, amma kuma kowanne yana da daur ɗin shi. Walaysa zafar kal ain, haka nan kuma akai fa bai kasance ba kamar ido.
Sosai. To.
Lakin alkul matlub.
Allah.
Amma lokaci guda kuma kowanne daga cikin waɗannan jiki yana da buƙatansu, kuma ba zai tahi ba sai da su.
Ana buƙatar
To nafsu shaybun kadiyan mu.
Inna lillahi.
To shine wannan ya misalta da Shine.
Ka gaskiya mu daina alfahari kenan ga ta malam.
Ya misalin hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallam, shi ma lokacin muna bayanin ma abin na haɗin kai a mahangan sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam, mu yi bayanin wannan hadisin da ke cewa mathalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamasal jasadil wahid idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma.
Ya Allah. Mana in kuna karanta sai ka ji abin kamar me ake cewa wai ba faɗan ba aikin.
Shine fa.
Sai ka ji abin lahiya lau kamar abin ya yiwu, amma aiki abin da muke kuka da shi Ya Allah.
sosai wurin aiki zai ga wani abu daban ne. Shine. Shi sa hadisan suna da ayoyin suna girgizawa sosai.
Allah.
Suna tuna mana mas'uliyar mu lokaci guda kuma shine amma son rai yana hana ya zamanto ma'al asaf.
Amma faɗa mana mahita, amma dai mun tsaya muna ta abin nan.
Kenan misalin muminai cikin son junansu da tausaya ma junansu kamar jiki guda ne, wanda duk lokacin da wani gaba ya rashin lahiya, to don sauran gaɓoɓin za su ansa.
Ƙwarai. Allahu akbar.
In rashin bacci ne ko kuma ainihin watan zazzaɓi ne, don sun za su ansa. Wanda ya nuna kenan kowane ɓangare yana da nashi muhimmanci kuma matlub ne.
Sosai, haka ne.
To saboda haka duk yanda wani ya tayi wani aiki, misali wani yana ganin koyarwa ne yake da muhimmanci gare shi, kuma abin da ya iya kenan ya je koyarwan shi. Wani yana ganin janibin aƙida ne yake gani yana buƙatan.
Sai ya je. Wani na ganin janibin da'awa ne zai yi ko janibin siyasa zai ɗauka. Shi ma abin da ya fahimta kenan.
Wato kawai da kuka santa da jiki ɗin nan.
Shine. To saboda kowa zai ta yi aikin shi. Amma ka ɗauka cewa wani abin da yake nan bai da wani muhimmanci.
Sai kai naka.
To nan matsala take.
Eh, ka rena aikin wani.
Shine. Ko ka kai mai suna wanda ba sunan ƙwarai ba.
Allahu akbar. Kamar da Qur'ani ya hana.
Shine tanabuz bil alqab.
Wala tanabazu bil alqab.
To shine.
Bi'sal fusuq ba'da al-iman.
Ka gani. Ka gani.
Inna lillahi.
To shine. Tun ya dinga sa mutum sunayen da ba su dace ba da musulmi, ba su dace da mumini ba, yana sukan shi.
Inna lillahi.
Saboda aikin da yake yi, janibin da ya ɗauka na addini, hidiman da yake kai kana ganin cewa ba irin naka ba ne, saboda haka baya da wani muhimmanci. Ko ba akan asasin fahimtan ka ba ne, saboda haka baya da wani muhimmanci.
Allah.
To nan ake samun matsala. Kenan ana haka bayan zai zama to an samu haɗin kai.
Inna lillahi, gaskiya. Abin da yana rosa yake nan.
Shine.
Kamar da kuka faɗi a baya, kun ce akwai wasu abubuwa suna da muni da kanmu muke lalata lamurra.
Shine ma lasaf.
La hawla.
Don abu yana koma gare mu ne. Kuma duk inda shine duk inda muka takaita wurin ɗabbaka koyarwar addinin musulunci, to muna da matsala.
Amma na mahita amma mun La hawla wala
Duk inda kuma muka ba da ƙoƙari, to zai zama to matsalolin sun warware. To wannan shine. Saboda haka matsalolinmu da hanyoyin warware suna tare da mu, ya rage mu. Misali, menene mutum zai zaɓa?
Malam, afwan, nan za mu iya cewa kamar yadda kuka yi faɗa mana a baya cewa duk abin da aka faɗi cikin addini to ana faɗin maganin shi.
Shine.
To a nan za mu iya cewa kamar inda za a ce mu farka, misali irin wannan, mu fahimci cewa muna da takasiri ko da misali mun yi abubuwan da zai raba kawunan mu. Yanzu idan muna so mu magance, ko akwai wani abin da ya kamata mu yi don ya zama wancan abin ya zama ya wuce ko kuma an manta da shi, an samu kusanci da juna kenan?
Na'am. Shine dole muna buƙatar mu koma zuwa ga wannan koyarwa ɗin. Kan bahasin da muka yi kamar kan 'yan uwantaka da haƙƙoƙin 'yan uwantaka, haƙƙin musulmi akan musulmi.
Kamar yanzu misali kuka ce
Na'am.
mutum yana ma wasu duka musulunci kuke, amma sai saboda ba ɓangare na yake sai in mai wani suna.
Na'am. Shine.
To yanzu sai na nemi yafe shi, sai in ce to wani da dai na ce muku kaza.
Shine akwai hanyoyi dama yauwa, Shine.
Amma yanzu a yafe mu juna, wannan ya wuce.
Dole kana buƙatan kenan ka nemi yafiyansa akan wannan.
To.
Saboda ka ɓata masa rai, ka shiga haƙƙinsa.
Inna lillahi.
Saboda haka wannan ya yi tasiri cikin 'yan uwantakanku na musulunci.
Wato akwai wani hisabi. Inna lillahi wa
To dole yana buƙatan kenan a warware wannan al'amuran. To haka kuma duk yana koma ma aiki ne ko?
Yi ƙwarai gaskiya.
Dole aiki na hanyar shi yasa wani abin kan ma ya faru.
Inda misali ta yi gaban mutane na faɗi wancan. To yanzu wanga ɗin ma shi ma sai na dawo gaban
Shi a dama abin da ka faɗi gaban mutane, ka ɓata mutum gaban mutane, to dole ta hanyar nan za ka warware.
Allah.
Ba aka je ka same shi ba ka ce a kaza kaza, alhali alanan ka warware shi.
Allah ne, kai da kai da ni.
Shine. Saboda haka ka janye abin da ka faɗi kawai.
Na'am.
Yanda kai bayani alanan, to ka zo ka janye wannan magana shi ma alanan a bayyane.
Allahu akbar. Sai zama abubuwa sun kamar an rosa wata katanga ce kenan.
Shine. Kuma abu ne wanda yake yana yiwuwa.
Yana yiwuwa, abu ne mai sauƙi.
Amma son ran mutane bai barin su.
Inna
Wani misali zai ce shi ya hi ƙarhin ya nemi uzurin wani misali.
La hawla wala quwwata illa billah. A ya so sai an je gaban Allah kenan.
To.
Eh, shi ne ma'ana.
Shi ne.
Misali kamar Allah ya faɗa ma mahita yadda za ka yi.
Ga wanda ya yi imani da Allah Subhanahu wa ta'ala kuma yake da taqwa, bai yiwuwa a ce irin wannan aikin ya gangaro daga gare shi. Sai dai in kawai wannan maganan iddi'ai ne kawai.
Inna lillahi.
To shi yasa ban a'imma alaihimus salam suka riƙa bayanai mashi'an su kan cewa shi mutum kar ka ruɗu da misali mafi yawa abin da mutum yake gayawa.
Kadda ka biya.
Ka dubi aikin shi. To shi aikin mutum shi ne yake gaskata abin da yake da'awa.
Aiki eh, na'am. To.
Don nan ne mafiya mutane ba su yin dikka.
To, eh, na'am.
Misali wani mutum zai iya yana yin da'awa zuwa ga addini, kuma fikira mai kyau, kuma da'awa mai kyau, kuma za ta iya kasancewa maslaha ga musulunci, ga musulmi baki ɗaya, ga bashariya baki ɗaya.
Wannan magana kenan.
To amma menene matukan tatbikin shi da koyarwar addinin musulunci, shi wanda yake wannan da'awa?
To.
Zuwa wani miƙdari ne ya kama da Koyarwa na addinin Musulunci kuma yake ɗabbakawa.
Na'am.
Nan wurin mutane ba su cika dukka ba, kuma nan ne zai gaskata abin da yake yin da'awa da gaske yake, ko kuma dai kawai ya ɗauke shi matsayin wasila don ya kai ga wasu ahadaf ɗin shi wanda suke ɓoye misali, wanda mutane ba su sani ba.
Ya shiga jikin ɗari bisa ɗari ko Inna lillahi. To, eh, na'am. Eh, tun da shi a hadafa cikin zukata yake.
Shi ne saboda haka zai siffanta adalci amma kuma ya aiki khilafa ɗin shi.
Inna lillahi. In ba gaban mutane ba ne ko gaban kamara.
Shi ne, shi ne. To saboda haka za ka ga cewa in mutum ya ce misali yana kira zuwa ga gaskiya da adalci misali, ko kira zuwa ga yaƙi da zalunci, to sai ka duba gani shi yanzu yaya mu'amalan shi yake da 'yan uwan shi
Mhm. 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 Inna lillahi.
muminai misali.
Eh, na'am, Allahu akbar.
Ya mu'amalan shi yake da bayin Allah subhanahu wa ta'ala.
Da aka ce innamal mu'minuna ikhwa, shin ya ɗabbaka shi?
Shi ne. In yana zaluntansu, ya mu'amalan shi da iyalin shi?
To.
Yana zaluntansu, ya mu'amalan shi da khadiman shi?
Mhm.
Yana zaluntansu.
Inna lillahi.
Ya mu'amalan shi da almajiran shi, ɗaliban shi? Yana zaluntansu. Duk wannan ba kowa ba ne zai yi dukka a kansu, amma kuma su ya dace a yi dukka a kansu.
Duk ma'aunai ne. Allah, na kurkusa tukunna.
Saboda ta nan ake iya sanin cewa abin da yake kira zuwa gare shi akwai tatabuk tsakanin shi ko kuma kawai iddi'ai ne.
Ba wanda yake nesa ba. Mhm. Inna lillahi.
Namu wani lokaci su mutane yanzu in dai mutum ya bayyana da sifa na addini kawai suna kallon addini ne.
Hmm.
Amma duk lokacin da ya wani aiki wanda ya samu addinin, to su ba wai suna ganin ma laifin mutumin ba, addinin gaba ɗaya za su azama tambaya.
To akwai haɗari. Inna lillahi.
To shi sa kudu ko waɗanda suka samu taufiƙin samar da nizami na musulunci a ƙasashensu, in har ya zamanto aikinsu bai yi kyau ba, to abin ba zai tsaya gare su ba, abin zai kai ga musulunci ne.
Hmm. Bai. Inna la hawla quwwata.
Saboda haka wani zai aza alaman tambaya ne ga musuluncin ma gaba ɗaya kan cewa anya ma gaskiya ne musuluncin nan, ba wai aikin da shi wanda yake da'awa zuwa ga addinin musulunci ɗin ma shi ne.
Hmm. Ba wai aikin ba dai, eh, zai wuce gaba ne.
To shi sa wannan janibin yana da muhimmanci sosan gaske ko khutura kuma sosai.
Kai akwai kutura ga ta ma. Mm, mm.
Kenan ka kai wasa da imanin mutane, ka kai wasa da addinin su, ka kai wasa da mashayar ɗinsu, kada ya zamanto ka zamanto dalilin da ya sa mutane su bar addini kwata-kwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Hmm.
Saboda mummunan aikinka, saboda ka zo ka sifanta addini amma ka aiki saɓanin shi.
La hawla quwwata. La hawla quwwata.
Saboda haka su suna ganin cewa alaman shi ne.
Wato ka shiga riga addini. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To shi sa wannan janibi yana da muhimmanci sosan gaske. Kuma wannan shine zai iya haɗa kan musulmi.
Hmm.
In ya zamanto kowa yana da gaskiya kuma ayyukan shi suna gaskata abin da yake faɗi, to shi kenan kawai ba za a samu matsala ba.
Eh. Eh. Allah yana rufe mai sauran, eh.
Shi ne ba za a samu matsala ba. Kenan za a kusanci juna, za a so juna, kowa zai kiyaye haƙƙin wani.
Na'am. Eh, ƙwarai. Allahu akbar.
Wani ba zai zalunci wani ba ta hanyar magana ko sifa ko mu'amala ko abin da ya kama da haka.
Gaskiya. Mhm, mhm, mhm.
Zai wadatar sosan gaske.
Gaskiya. Kenan wannan malam yana da muhimmanci a ce gari in san samu ne zama malamai manya suna da wani gurfu za mu ce wannan zamanin a ce suna haɗuwa suna ko suna tattauna cewa ga abubuwan da ya kamata, musamman waɗanda suke magana da yawun addini da abubuwan da ya kamata.
Shi ne ya ishara kan wannan. Na'am. Sosan gaske haka ya kamata. Kuma in sun sauke wazifansu wannan janibin, to za a ga canji sosan gaske.
Eh. Na'am, Allahu akbar.
Za a ga canji. So dama al'umma ai suna bin yanzu, yanzu, yanzu za ka samu wasu ma suna faɗan cewa su addinin ma ba su san ma inda aka sama gaba, saboda malaman kowa yana magana da sunan addini kuma wani abin da zai faɗi daban ne, wancan ma abin da zai faɗi daban ne.
Eh, abin da malaman suke.
Suna karo da juna. A ƙarshe su wanda suke jahilai kenan zai zamanto ba su san ina suka dosa ba.
Eh. An maida su ƙwallo. Inna lillahi.
To wannan zai sa musu rauni akan addinin kankanshi.
Akar makalla baya kun yi haɗa wani abu ta yiwu misali wannan da ya faɗi ɗin shi ma wani ɓangare ne na addini, amma saboda shi wanga bai yi ta'ayyidin shi ba sai ga wani abu ne daban.
Eh, shi ne. Sosai.
To irin wannan kamata ya malamai su zama sun yi dukka kenan sun wayan ma mabiyansu.
Shi ne, shi ne. Ko yanzu ƙadiyyar mazahib da ake magana misali wani zai cashi a nahiyar su mazhabar da ya sani misali Malikiya ce.
Na, eh, ahsant. Yau, eh. Eh.
To saboda haka ko da a ce misali wani ya zo ya ce shi ba Shafi'i ne kuma ɗan Ahlus Sunna ne, yana ganin shi matsala ne.
Ita ya taso iyaye da kakanni ga ana yi. Mhm. To ka gani. Amma inda malamai sun wayar da kai.
Shi ne.
Mhm.
Ko wani ya zo misali shi ɗan Ja'fariya ne misali, yana ganin shi matsala ne.
Eh. Mhm. Shi mabiyan makaranta Ahlul Bait ne. Mhm.
Alhali dukkan su mazhabobi ne wanda suke cikin addinin Musulunci.
Mhm. Allahu akbar.
Saboda haka in kowa yana ganin cewa ga ɓangaren da ya ɗauka ta hanyar shi ne zai addinantu, wannan fahimtar shi ne, gamsuwan shi ne. Saboda haka shi ne ka girmama wannan ra'ayin da ya tai a kan shi, sai ya zamanto an tahi.
In ya san yana da hujjoji kenan, Allah.
Amma in ka ce abin da yake a kai ɓata ne, to nan za a samu rigima.
To. Nan ne
Saboda shi ma zai ce kai ma abin da kake a kai ɓata ne.
Inna lillahi inna ilaihi.
To kuma daga nan shi kenan sai a fara. Sai a riƙa itharan fitina da kuma ainihin watan abin nan mabahis na ikhtilafi da sauransu, to shi kenan.
A riƙa Akar makalla.
To zai iya kaiwa wani lokaci ga a taɓa juna. To kaga abin yayi muni da sunan addini.
Inna lillahi. Akwai amana.
To kenan su malamai in sun kiyaye wannan janibin kuma waƙa'an wannan wazifa yana a kansu. Wannan nauyi musulunci ya ɗora shi a kansu.
Tunda yanzu in musamman za mu iya cewa tashkilin guruf wannan zamanin ga malamai misali na gari ko na ƙasa misali suna waɗanda duk abin da suka gani matsala ne, ko kuma misali suna shawarwari tsakanin su, wani abu ne wanda ba zai iya ta da hankali, tunda su misali malamai matsayin iyaye ne kuma sauran al'umma iyalansu ne misali. Su dubi cewa wace magana ce za su yi wadda za ta ƙara kan mutum yana da 'ya'ya, ai kaga ba abin da ya san zai sa su ma sun samu matsala cikin kwakwalansu ba zai faɗe shi ba.
Sosai. Ba zai Kuma duk abin da zai haɗa kansu shine zai sa a Zai ƙoƙarin ganin cewa ya tarbiyantar da 'ya'yan shi a ta yanda ba su rarrabu ba.
Ahsantum, na'am. Yawwa, eh, ahsantum.
Kansu ya haɗu. To me yasa ba zai ma 'ya'yan shi ba na ma'anawiya wannan shirin?
Ahsantu, eh. Eh, sosai.
Sai zamanto ya gyara gida amma kuma waje.
Waje ya je ya hau mambari yana ta faɗin sukan wasu.
Ka gani? Shine. To.
Tunda su ma amana ce, raunana ne.
Shine, ka gani.
Suna sauraron su.
Ka gani. To shine dole yana buƙatan.
Tunda yanzu mana afwan, idan an ce misali haɗuwar ka wani lokaci za ta yi wahala a ce zurufu sun yi misali. Amma yanzu cikin sauƙi media wannan, wane ni ne wane misali na gari kaza, muna jin baya misali malami yana so ya yi ma ɗan uwan shi ya ta'ayyidin shi, eh.
Sosai. Yanzu hanyoyin sadarwa sun yi sauƙi. Sun yi sauƙi sosan gaske.
Eh, kenan zai ji daɗi kuma kaga an sada zumunci.
Haka ne.
Muna fatan cewa lalle abubuwan da kuke bayyana al'umma muna godiya sosai a kuma a zama abin da zai ƙara haɗa kan al'umma misali irin wannan.
Sosai. Wannan yana yiwuwa kuma yana da sauƙi a wannan zamanin.
Gaskiya tunda in ma yana ganin ya tuƙa mota ko ya hau takasi ya je wajen shi yana ganin wahala ne.
Shi ne. To.
Amma ga hanyar waya dai yanzu misali kowa dai gwargwado wanda wannan zamanin abu ya mai ni mai sauƙi.
Sosan gaske. To amma ba a ɗabbaƙawa.
Inna lillahi.
Shi ne matsalan.
Shi ɗan ya yi aiki da amana.
Shaiɗan yana aiki su kan kansu mutane saboda cututtukan da suke ɗauke da shi a cikin zukatansu yana hana su samun taufiƙin yin irin waɗannan ayyuka ɗin.
To, ina ƙwarai. Inna lillahi. Malam kun faɗi magana ta baya.
Shi ne.
Kun ci duk abu yana tasiri. Zunubai zunubai da laifuka.
Shi ne. Shi ne.
La hawla quwwata.
Kenan duk lokacin da ba mu yi tatbiqin addini ba, duk lokacin da zamanto aka rungumi sabon Allah maimakon bin Allah subhanahu wa ta'ala, to suna da asar kansu.
Inna lillahi.
Takwiniyan suna da asar kansu, haka nan ma'anawiyan suna da asar ɗinsu. Kuma ɗaya daga cikin asar kan zunubai yana daga cikin ainihin watan asar kan zunubai zamanto kenan al'umma ta rarrabu.
Inna lillahi.
Abin da zai raba kan al'umma sakamakon mummunan aikinta ne na rashin iltizami da koyarwa na addinin musulunci, ko zamanto ta riƙe sashe ta bar sashe.
Inna lillahi.
To shine nan yake cewa fa iza fa'alna zalika hasala takamul bainal jami'. Kenan shi ilaj abin da yake ganin kenan magani shine ya zamanto kowa ya ɗauka kan cewa abin da wane yake yi ɓangaren shi ne, kuma abin da ya ƙware a kan shi kenan, kuma inda yake ganin cewa zai iya ba da gudunmawa kenan. To sai zamanto kai ma ka ɗauki janibin da kake ganin kana iya ba da gudunmawa, sai zamanto kenan an samu takamul.
Allah.
Sai zamanto gini ya tashi kuma ya tsayu.
Ya gari. Eh, ƙwarai.
To kenan idan hakan ya faru shine ke cewa hasala takamul bainal jami'. Saboda haka wal hadith, shi wannan hadisin da ya yi magana wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sifanta ainihin watan misalin muminai kamar ainihin watan jiki guda ne. Yana cewa yushiru ila anna al-udwa al-marid yajib an yu'alaj wa yu'tana bihi.
Ƙwarai.
Kaga yana cewa shi misali gaban da yayi bai da lahiya a cikin jiki ya kamata ya zamanto kenan an masa magani ne kuma an kula da shi.
Gaskiya.
La an yuqta.
Ba wai a yanke shi ba.
Allah
Kamar misali mutum ya samu matsala a cikin addini ko wata fahimta ko wani abin da ya kama, ko ya samu rauni cikin imanin shi, kamata a matso da shi, a ɗaga, kama hannun shi, a ɗaga mustawan shi, sai zamanto kenan ya wanzu kuma ya gyaru.
A ga me matsala ke, me ke damun shi. Akar makalla. Eh, gaskiya ne.
Ba a matakin farko bai zamanto kawai an kore shi, za ce kai ya kahita daga cikin addini. To kamar misali wanda suke uslubin takfir, kafurta musulmi ko kuma jihonsu da ainihin watan shirk ko bid'a ko abin da ya kamata.
Inna lillahi. Eh, na'am. Inna lillahi. Lalle wannan.
Su matakin farko da suke ɗauka shine fitar da mutum.
To wannan matsala.
Ba wai misali ba ƙoƙarin gyara shi ko fahimtar da shi ko abin da ya kama shine.
Wani ai, ga an kusanto da shi in ma haka nan ne. Allahu akbar.
To saraka kenan ba wai a yanke ba. Shi ne ke cewa wala yuqta al-udu adatan fi tibb, ce ko a cikin harkan likita adatan ba haka ake yanke gaba ba.
Gaskiya.
Illa inda kaunil marad khatiran yukhsha saryanuhu ila al-jasad ma al-ya'as min ilaji. In kaga an zo da maganan ainihin wato yanke gaba, to lokacin da ya zamanto kenan rashin lahiya yana cikin wani hatsari wanda ana jin tsoron ya zamanto kenan ya sara ya zuka ya zuwa ga dukkan ainihin wato ga jiki.
an kai wata marhala ta ƙarshe. Ya tafi dukkan jiki ya lalata shi.
To kuma an riga an ɗeba tsammani kan cewa ba za a iya magani ba. To a wannan lokacin zai zamanto kenan an yi maganan yankewa. Wal amru thani, al'amari na biyu kuma, allazi yahsul bihi ilaj hadha an-naqs wan nisyan li ba'd ad-din huwa at-tanasuh. Yake cewa al'amari na biyu shi kuma wanda zai iya zamanto kenan an bi wurin maganin wannan naƙasi da kuma wannan mantuwa ga ainihin watan sashen ainihin watan addini shine zamanto ai ma juna nasiha.
Allah.
Mutum kana aika masa nasiha in kana ganin cewa abin da yake ba daidai ba ne.
To.
Kuma wannan nasiha kai mai shi a asirce ya hito matsayin a matakin farko ka kwance shi alanan.
In zai karɓa kuma. Eh, na'am, ahsantum.
Misali yanzu mutum
Wato nasiha tana da matakai ko marahil.
Tana da matakai, sannan kuma tana da adab.
Kaifiya. To, na'am, ahsantum.
In mutum ya yi ri'ayan su zai taimaka ma wannan mutumin ya gyaru.
Allah, za a samu nasara. Eh, na'am.
Wani lokacin mutum ya kuskure ma adab ɗin nan da kuma uslubi, to zai zamanto maimakon ya taimaka mutumin ya dawo ya gyaru, sai ya ƙara tunzura shi.
Inna lillahi, gaskiya ne.
Shine saboda hanyar da ya bi wurin ya masa nasiha ba hanyar ƙwarai ba ne. Saboda haka maimakon mutum ya karɓi nasiha ɗin, to zai ƙara ainihin watan fanɗarewa ne. Ya zamanto ya kauce kenan, ba za a kai ga natija ba.
Na'am, mana afwan.
To dole ana buƙatan
A nan lalle gaskiya haka nan ne malam, tunda wani lokaci muna jin wasu malamai misali idan sun yi wani karatu ko sun faɗi wani abu bisa kuskure, idan wasu suka nabbaha su da ba suna godiya sai su ce kai da na faɗi kaza.
sosai, Ƙwarai, da kansu ma su zo su warware abin da suka faɗa.
su faɗi, su faɗi. Gaskiya wannan abu ne mai kyau.
Saboda kama mutum nasiha ainihin watan a fakaice kuma ya fahimci abin da ya san dan Allah ne kai mai kuma kana son shi ne da tsira da shirya.
Ƙwarai haka. Allah.
Saboda haka in akan kuskure ne wannan abin, kaga zai gane kuma da kanshi zai zo ya ce abu kaza da yayi lokaci kaza ba daidai ba ne.
Kaga ya gyara da kai.
Ya gyara.
Wallah.
To amma tun a matakin farko zaman to kenan ka hau akan ainihin wato
Ka zo ka hau media.
Shine ka warware shi.
Allah.
To yanzu ka daɗa wata hanya, zai ga kaman ba kayi ne da wata manufa. Ba wai nasiha ba ce.
Shi kuma nan ya tallata kai ne.
Shine, Saboda haka ba zai iya saukowa daga ainihin watan wannan matsayin nashi ba, zai ga cewa yanzu kawai kamar ya tozarta.
Sai aka ce kai shi ma
To kuma shi yake kawo irin wannan abu, sai zo ya yi raddi.
Eh, shi ma.
Shi ma wani ya raddi.
To daga nan Ɗalibai su ma sai su shiga.
sai a dinga yi. Kuma ba a san inda abin inda zai kai ba.
Inna lillahi, to Allah ya tsare Lalle lamarin malam akwai matsaloli suna nan tare.
To don shine matsalolin da ake fama da su. Sosan gaske. Shi sa ya zo a cikin riwayoyi na a'imma alaihi musallam kan cewa duk wanda ya ma dan uwan shi nasiha a fakaice, to ya ƙawata shi.
Allahu akbar.
Don kuma wanda ya masa nasiha alanan a bayyane, to ya muna nashi.
Allahu akbar. Na'am malam.
To haka kenan duk wannan matakai ne wanda ya kamata ya zamanto an yi ri'ayansu. To saboda haka shi na ganin al'amari na biyu shine zamanto kenan an yi at-tanasuh. Fa yajibu ala ahli al-iman an yatanasahu. Dole ne ma'abuta imani su yi ma junansu nasiha hatta yakunu sababan fi islahi ba'dihim wa takmili ba'dihim.
Na'am malam.
Kenan dan zamanto kenan dalilin gyara junansu da kuma kammala junansu. Wannan kuma shine hadafi, kowa ya zamanto a gudu tare a tsira tare, a gyaru a kai ga kamala. Wannan shine hadafi.
Ahsantum malam.
Lokaci yayi.
To ana mana ishara haka mana.
To, Insha Allah. Allah ta'ala ya amfana da mu.
Insha Allah muna godiya sosai. Allah saka da
Insha Allah.
To masu kallo, lokaci ya sake zagayowa na tafiya ƙaramin hutu, wanda da zarar mun dawo insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. Ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo mun sake dawowa. Muna fatan kuna kusa insha Allah domin kira ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. To akarmakalla, za mu ce kafin mu koma wurin ku, bari na karanta mana wani saƙo na insha Allah. Saƙonmu na gaba wanda ya shigo mana shine daga wani bawan Allah yake cewa assalamu alaikum, barkanmu da dare Alwilaya TV Hausa, daga Shamsuddin Ilyas. To muna godiya sosai Malam Shamsuddin Ilyas da wannan saƙo naka insha Allah. To akarmakalla, kafin mu samu kira na masu kallo wanda ana iya kira da layi yanzu haka buɗe yake ta kai tsaye ko ta hanyar WhatsApp ko turo saƙo na sauti ko kuma saƙo na rubutu insha Allah duka za a isar da shi insha Allah. To malam, bari mu dawo zuwa gare ku kenan mu ƙara jin abubuwan da kuke ta mana, malamai suna ta magana. Ba san ba akarmakalla wannan bahasi ko ya kusan kawo ƙarshe kenan ko kuma yaushe?
Ina ganin akwai
Da yake dai alhamdulillah, duk da yake bahasi ne mai gayan muhimmanci, alhamdulillah.
Shine na'am.
An yi watanni za mu ci.
Ha, an jima sosai ana yi.
An jima sosai, alhamdulillah. Muna fatan dai saƙo ya isa kuma.
Insha Allah.
Insha Allah, ban san ba.
Shine yanzu dai akwai, ina ganin ba mamaki muna buƙatan zama guda ya zamanto mun kammala insha Allah.
To na'am, akarmakalla. To insha Allah muna fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu baki ɗaya insha Allah.
Ilahi amin ya Rabb.
Lalle wannan bahasi ya ƙayata sosai kuma muna fatan za mu aiki da shi insha Allah.
Ilahi amin.
Domin ganin al'umma musulmi an gudu tare an tsira tare ake cewa.
Insha Allah. Sosan gaske.
Insha Allah.
Shine. To shi wannan kamun da a farkon bayani na ishara kan cewa ya ambaci abubuwa guda takwas.
To.
Hanyoyi guda takwas wanda yana ganin ta hanyar su ne haɗin kan musulmi zai haƙaƙa.
Eh, na'am.
Zuwa yanzu mun ambaci hanyoyi guda ainihin waton biyu ne.
To ya zuwa yanzu.
To yanzu na sauran kenan kusa hanyoyi shida.
Ya Allah. Na'am malam. So.
To tunda za mu amfani da wannan lokacin kenan mu ƙara.
Eh, kayan mu samu kiran na masu kallo.
Shine. To hanya na uku wanda yake gani yana cewa min asbabil wahda ta'atu awliya'il umur wa ahlul ilm athiqat alladhina yuti'una Allah wa rasulahu.
To.
Yace yana daga cikin asbab ɗin haɗin kan al'umma, abin da zai sa al'umma kan ta haɗu shine ta yi biyayya.
Wato dalilai kenan.
Shine ta yi biyayya ga ainihin watan awliya'ul umur.
To.
Ta yi biyayya ga jagororinta.
To na'am, Allahu akbar.
Da kuma Shine.
Awliya'ul umur. Allah ka na'am.
Kenan wulatul umur kenan da wani istilahi.
To.
Watan kenan jagorori kenan, shugabannin, da kuma ahalin ilimi wanda suke siƙa.
To.
Wannan shi a Sheikh Jamal bayanin shi nan wurin kan cewa kenan su bi ma'abuta ilimi amintattu.
Na'am.
Alladhina yuti'una Allah wa rasulahu.
Allah.
Waɗanda suke bin Allah da manzo.
Na'am.
Sai istilali da wannan aya ta 59 a suratul Nisa. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum.
Allah ka na'am wala.
Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila.
Ahsant.
Yake cewa min ashaddi ma yufarriqu an-nas wa yufsidu ijtima'ahum at-ta'a fi ma'siyatillah.
Inna lillahi.
Yace yana daga cikin ko mafi tsananin abin da yake raba mutane kuma yake ɓata taron su shine biyayya a cikin sabon Allah.
Ya Allah.
Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq.
Na'am.
Kenan su jagorori za a bi su cikin abin da yake ba sabon Allah ba. Wulatul amr, awliya'ul umur, za a bi su cikin abin da yake ba sabon Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sannan kuma Su ma ba kowane ma'abocin ilimi ake bi ba. Ma'abocin ilimi wanda yake thiƙa, amintacce, wanda yake yana da amana na ilimi, kuma wanda yake bin Allah da manzo. To shi yasa Allah ya gabatar da ainihin watan binsa da bin manzo. Sannan kuma ya zo da ainihin watan kenan ulul amr. Wanda mu a fahimtar mu game da wannan aya din a makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, ulul amr yana nuna kenan a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam su ne ainihin watan misdaki wanda yake bariz kuma atam kuma akmal na ainihin watan ma'anan ulul amr.
Na'am malam. Na'am.
Saboda haka zai zamanto kenan a fahimtar mu, zai zamanto kenan waɗannan
Marhala na farko.
Shine ya zamanto kenan shi yana maganan amintattu, yana maganan siƙa masu bin Allah da manzo.
Su ne.
Duk wannan ishara ne zuwa ga ainihin watan su lazim ne ya zamanto ma'asumai ne.
To.
Saboda an yi itlaqin umarnin ainihin watan biyayya ga Allah da manzo, su ma haka nan kuma an yi itlaqin bin su, wanda ya nuna kenan ba a itlaqin biyayya ga mutum, ba a wajabta bin mutum in dai bai kasance ma'asumi ba.
To aka makala nan za a ce majazan ana iya abin na koko.
Na'am, su wanda zai zamanto kenan da ijazan.
A in sun yi da za abin da su an suka ce.
Da izinin Shine.
To na asantum mana.
To saboda haka duk da akwai ɓangaren malamai na abin ga na makaranta na Ahlus Sunna da sun ishara zuwa ga wannan nukta.
To.
Nan wurin akwai tafsirin Mafatihul Ghaib na Fakhruddin Ar-Razi. Ƙarƙashin wannan aya yana bayani cewa i'lam annahu ta'ala lamma amara ar-ru'ata wal wulata bil adl fi ar-ra'iyya amara ar-ra'iyya bi ta'ati al-wulat. فقال يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله. ولهذا قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه حق على الإمام أن يحكم بما أنزل الله ويؤدي الأمانة، فإذا فعل ذلك فحق على الرعية أن يسمعوا ويطيعوا.
Allah.
Bayan wannan ya ambaci masail daban-daban. Yana cewa kasancewa Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da ya umarni watan kenan al'umma da kuma shugabanninta da su yi adalci, kuma ya umarci su watan kenan wanda suke jagoranci akan al'umma da su yi adalci a cikin haƙƙin ainihin watan al'umma.
Abi ula amr. Abi Allah da Na'am.
To a lokaci guda kuma sai ya ambaci ya umarci su kuma al'umma ɗin da su bi jagorori.
Allahu akbar. Na'am malam.
To watan kenan ya ce kaman Imam Ali alayhi salam a nan wurin yana cewa haƙƙi ne akan Imam ya yi hukunci da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, kuma ya zamanto ya ba da amana.
Allah. Na'am.
Kenan idan ya zamanto ya aikata haka, to haƙƙi ne akan su kuma al'umma ya zamanto kenan sun bi, sun ji abin da yake faɗa kuma sun bi shi. Kaga kenan ba mujarradin bi ba.
Sai fa ya fara gabata akwai wani ma'auni.
Shine akan asasin bin Allah ne ai.
Allah.
Akan asasin sabon Allah ba ne.
Na'am.
Kenan in yi hukunci da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar kuma ya kiyaye amanan wannan jagorancin, to haƙƙi ne a nan wurin kaya kenan al'umma ita ma haƙƙi ne a kanta ya zamanto kenan tashi. To idan kuma bai hukunci da abin da Allah ta'ala ya saukar fa.
Na'am, ba wa haƙƙi
Kuma bai kiyaye amana ba.
Allah, inna lillahi. Babu haƙƙi.
To a nan wurin shi bayanin da shi a Sheikh Jamal ya ishara zuwa gare shi nan wurin kan cewa yana daga cikin asbab kenan idan ya zamanto babu biyayya ga jagorori, babu biyayya ga ma'abota ilimi wanda suke amintattu masu bin Allah da manzo, kenan za a samu ainihin watan rarrabuwa. To shine yake cewa lil ulama ad-dawr alham fi mukhatabatin nas wa iqna'ihim wa tauhidihim. Su malamai suna da wannan dawr ko wazifa babba wanda ya hau kan malamai cikin mukhataba da mutane, wato su yi magana da mutane kuma su gamsar da su kuma su haɗa kansu.
Na'am.
To yayi sai ishara kuma zuwa ga wannan aya cikin Suratul Nisa aya ta 83, wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum.
Adha'u bihi. Na'am. Allah.
Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Yana istilal da wannan aya din cewa kenan su malamai suna da wannan dawar cewa su mutane bai kamata ba in sun ji wani al'amari wanda yake da alaƙa da abin nan amincin mutane da kuma al'amarin rayuwansu, wato wani abu wanda zai ci gaba da rayuwansu kuma wani abu wanda zai iya haifar da tsoro a cikinsu, bai kamata ya zamanto sun yaɗa shi ba, saboda zai iya ba da tasiri wanda yake manfi akan al'umma. Kenan abin da ya kamata shine su maida zuwa ga manzo a matakin farko, abu kaza da ke faruwa ya dace a yaɗa shi ko bai dace ba, Ko zuwa ga ulul amr shine wanda kenan suke iya fahimtar wannan al'amarin.
Allah. Wato kar su yi gaban kansu
Wato kenan duk wannan yana nuna jagorancin ma'abuta ilimi amintattu masu bin Allah da manzo A cikin al'umma, muhimmancin biyayya gare su domin warware matsaloli da kuma duk wani abin da zai iya tasowa wanda ya danganci al'amarin amincin wannan al'umma, al'amarin alakanta da makiya da abin da ya kama da haka.
Allah.
In dai za a mai da al'amari zuwa ga wanda suka san makama al'amura, to komai zai zamanto kenan ya tai daidai. Amma in ko kowa zai gaban kanshi, zai aikin gaban kanshi, to akwai matsala.
La hawla.
Mutum zai iya zuwa ya je ya yaɗa wani abu da mujarradin yana ji kawai zai je ya yaɗa, kuma a ƙarshe zamanto matsala ga musulmi da musulunci baki ɗaya.
Lalle.
To wannan shi ne abin da ya istilali da shi a cikin wannan abin nan mataki na uku da ya ishara akan. Sai mataki na huɗu, yana cewa la yanbaghi an yata'assaba al-muslim li ra'ayin aw jama'atin aw mazhabin hatta yasila bihi al-amr ila an yatahamala ala akhihi al-muslim fa yastabiha damahu aw yukaffirahu bighairi haqqin. Yana cewa bai kamata ba kenan mutum ya zamanto ya yi kai wani marhala na ta'assubanci akan wani ra'ayi, ko kuma ta'assubanci akan wata jama'a, ko ta'assubanci akan wani mazhabi, har ya zamanto al'amarin ya kai shi zuwa ga ya zamanto kenan yana hujumi akan ɗan uwan shi musulmi, yana halatta jinin shi, ko kuma yana kafurta shi ba tare da wani haƙƙi ba. Shi ne ke ishara kan cewa kama fa'ala ahadu ibn adam ma akhihi idh haqada alayhi hatta istabaha damahu wa qatalahu.
Wallahi wallahi.
Ka gani, wa kama fa'ala al-khawarij idh kaffaru aliyan faqataluhu wa huwa imamul muttaqin wa khalifatul muslimin.
Inna lillahi.
To wannan duk asasan mutum ya zamanto ta'assubanci ido ruhe ko kuma hiqdi da hasada, komai zai iya faruwa.
Abin da gaban kai.
Kenan bai kamata mutum ya zamanto ya bari ba ya kai wannan marhala ɗin ba. Yake cewa innama yansha zalika an takabbur wa ijabu kulli dhi ra'ayin bi ra'ayi. Kenan idan mutum zamanto yana da sifa na girman kai, kuma yana mamakar da kansa, yana ganin cewa shi wani abu ne, to kuma yana ganin ra'ayin shi ya yi ra'ayin kowa. Hakanan kuma wa an hubbin ri'asa wa zuhur, ko kuma ya zamanto mutum yana son ainihin watan shugabanci, kuma yana son ya zamanto ya shahara an san shi. To duk wannan abin ke ta hanyar waɗannan sifofi ɗin ne irin wannan ayyuka ɗin suke farawa. Aw yansha zalika an isa'ati zann bil akharin, ko kuma mummunan zato ga mutane. Duk yana daga cikin abin da yake haifar da irin wannan abubuwa. Aw yansha min suluki shidda alal mukhalif al muslim badala rifq wan nasiha.
Ga Allah.
Yace ko kuma ya zamanto yana samun asali ne daga ainihin watan irin ɗabi'a na mai na tsanantawa akan wanda ka saba da shi ko musulmi ne. Wani ganin duk wanda ya saba da shi to mukhalif ne. Saboda haka zai mu'amala da shi ne da shidda sosan gaske, maimakon ya zamanto ya yi mu'amala da shi cikin sauƙi da kuma nasiha. To shine yake cewa wa qad yahsulu dhalika natijata adami tathabbut. Kenan idan ya zamanto mutum duk abin da aka zo aka gaya mai kan wani zai rattaba athar akan shi ba tare da ya yi bincike ba, to akwai matsala. To wannan shine abin da yake faruwa. Ya zamanto kenan mutum ya zo, an zo an kawo maka bayani kan wani, kawai sai shi kenan sai ka hau ba tare da ka bincike ba.
Ba bincike abu ba. Sai ka hau.
Mimma yunqal anil akharina min kalamin. Wani ya nakalto ma daga ainihin watan wasu mutane wani magana kan cewa wane wane kaza yake, kawai shi kenan sai ka ɗau ka hau ba tare da ka bincike ba.
Fa yasra ila ittihamihim, kawai shikenan da ya gaugawa zuwa tuhumansu, wa tahqirihim, ko ya kaskantar da su.
Ya Allah.
Ko au iddia khurujihim an manhajil haqq, kuma a ce sun hita daga manhajin gaskiya.
To, da sauri haka.
Abin da yake haifar da wannan kenan.
Eh.
Shi misali an zo maka bayani irin wannan, galiban za ka samu cewa yana faruwa cikin ɗalibai kamar da shi na ishara misali. Wa qad yansha dhalika anil jahl. Wani lokaci kuma akan asasin jahilci ne. Su duk mafi yawan matsalolin da ake samu natija ne na ainihin watan rashin ma'lumat.
Eh, ba ma'lumat kafiya.
Mutum ko ya magana kan abin da bai sani ba, ko ya hukunci akan abin da bai sani ba, sai zamanto ya haifar da matsala.
Ya Allah. So su uzzan.
Shine.
Ya hawla quwwata.
Masalan yana cewa fa ba'du tullabul ilm alladhina lam yastawibu al ilm, sashen ɗalibai na ilimi wanda ba su iya sun ainihin watan gama ilimi ba, ba su sha ilimin da ya kamata ba, aw lam ya'khuzuhu an ahlihi, ko kuma asasan ba su anshi wannan ilimin ba daga ahalinsa, yafhamuna an-nusus ala ghairi wajhiha.
Ya Allah.
Wani lokaci za su fahimci nassi amma ba yanda ya kamata ya zamanto sun fahimce shi ba. Wa yunazzilunaha ala nas, kuma su kawai sai a tarafkan mutane da shi.
Ya Allah. Ta ɗabiki.
Wa alal waqi, ko kuma a riƙa ɗabbaka su akan waqi ɗin da ake ciki, tanzilan ghaira salim.
Ya Allah.
Ka gani, wanda tatbiki ne wanda yake ba abin ga datacce ba kuma ba mai kyau ba.
Ya hawla
Fa yahsul at-takhabbut wal khata wal inhiraf wat tadlil bi ghairi haqq. Ta nan ne zai zamanto an samu ainihin wato kurakurai, an samu inhirafi, an ɓace daga ainihin wato abin da yake gaskiya. Kenan wa natijatan li adamin rusukh fil ilm, kenan idan mutum bai ginu ba a cikin ilimi ba, bai tabbata ba a cikin ilimi, Shine inda kathirin mimman yuhsabuna alal ilmi wal ulama.
Shi ke kawo irin wannan. Ya Allah.
Zuwa da yawa daga cikin wanda ake lissafa su cikin ma'abuta ilimi ko ana cewa malamai ne, amma ilimi bai zauna musu ba.
Ya.
Kenan wa natijata adamin ruju ila rasikhin, kuma bas kuma bai zuwa ga waɗanda suke rasikhin fil ilm ba.
Da ta tabbatattu a cikin
To a nan wurin sarat saha al-ilmiya wadda awiyya wa tarbawiyya fi fawda wa ittirabin wa ikhtilafin wa tanazu. Kenan saha ta ilimi, saha ta da'awa, saha ta tarbiyya ta kasance cikin wani fauda, cikin wani rashin tsari da kuma rashin daidaituwan al'amura da saɓani da kuma jayayya.
Inna lillahi. La hawla wala quwwata. Malam afwan, kayan ku yi gaba.
Saboda haka Na'am.
Kun faɗi wani abu wanda yake mai gayan muhimmanci. Kunci shine ba sai zama sun yi tabbatu ba, ras bal sai rasikh ba. To ma'ana a nan za mu iya cewa kenan shi ilimi na addini yana buƙatar ma'ana ya zama an daddake za mu ce ko kuma
Shine kowa da barhalan shi sosan gaske. Yana buƙatar ya zama mutum ya daddake ilimi shine.
wato za mu ce fanni da ayi takhassisi.
Kuma da miƙdarin da marhalan da yake.
To.
In kowa zai magana gwargwadon abin da ya sani ko marhalar da ya sani ko ɓangaren da ya takhassusi a cikin shi, al'amarin yana da sauƙi sosan gaske.
Eh. Wato fannin da ya karanta ya tsaya gare shi.
Sai ya zamanto yawa yana magana ne akan asasin ilimi.
To.
Amma in ya hita daga fannin da yake, ya shiga fannin da ba nashi ba, ya ce kuma ya yi bayani a nan, to akwai matsala.
Ya shiga hauragiya.
Ko kuma marhalan da ya kamata ya zamanto ya yi bayani a cikin shi bai kai wannan marhala ɗin ba. Kenan ilimi bai zauna masa ba a wannan marhala. Bai kamata ya magana, sai ya bar wanda suke wannan marhala su yi wannan magana.
Wato kamar mutum ya karanci likitanci sai ya je yana magana akan tsaro. Alhali shi
To shi wannan kaga shi ya hita daban ma kwata-kwata sa da ba na ɓangaren shi ba ne.
Eh, na'am. Wato cikin addini ma haka ne.
Shi ne cikin addini ma haka ne.
Na'am.
Addini yana da ɓangarori daban-daban kuma duk lokacin da za ka yi magana kan wani maudu ya zamanto ka san shi ne kake magana a kan shi.
Ko ilmummuka, eh.
Saboda in har ya zamanto ba ka san shi kake magana a kan shi ba, to akwai matsala. Za ka yi hukunce-hukunce wanda suke ba haka nan ba ne.
Inna lillahi.
Za ka ɗabbaka nusus na addini ba a mahallinsu ba. Komi zai iya faruwa.
Malam afwan, a nan za mu iya cewa nan a mataki na farko kenan misali ga wanda shi ya sani ko ya karanta. Yanzu wani mashkila za mu ce da ake faruwa da ita shine irin masu naƙal, wato masu ciro magana ta sai su jewa abin sai ya zama shi aikin shi dama ya ɗauki wanga magana ya sata wannan ya sa kawai wani nau'i shi bai tabbatar da abin ba ko ya abin yake.
Shi ne.
To kuma dan ɗan wasu da sun gani sai su hau su ma in masu raddi ne su yi raddi, in masu
Na'am. Dama akwai manufa dama na yin wannan aiki.
Yau, eh, na'am, ahsant malam.
Shine akwai wanda dama an ba su wannan aikin na su riƙa haɗa irin wannan maganganun da za su tayar da rigima Da fitintunu da hayaniya tsakanin musulmi.
Eh.
Saboda su ta wannan hanyar ne suke ci, kuma an ba su wannan aiki suna yi. To saboda haka ya kamata shi musulmi ya zamanto duk abin da zai ji ko abin da zai gani, musamman wanga zamanin da hanyoyin sadarwa sun ci gaba sosan gaske, da ainihin watan ɓangarori daban-daban na wanda ake ana iya haɗa magana ko a haɗa sauti ko a haɗa abin ga sura, Misali bidiyo da abin da ya kama da haka nan, ba a kan asasan ma abin da yake waƙe ba.
zai iya gane Eh, ƙwarai. zakai. AI ake
So da za ka samu an sako bidiyo misali, musamman yanzu irin abin ga da ya zo na abin ga suke kiran shi, ban san ya zan kira shi da Hausa ba, watan kenan intelligence artificial, wanda za ka samu cewa abin nan azzaka'ul istina'i da Larabci sun azzaka'ul istina'i.
A daddatsa maganar mutum, Ko AI da
Zai zamanto suna samar da, ana ya zamanto a samar da bidiyo ko a haɗa wani abu, za ka samu in ka kalle shi za ka ɗauka ma waƙe ne.
haɗa wani abu, Da gaske ne.
In ba wanda ya san wannan ɓangaren zai ce wannan abu kaza ne.
Allah.
To kaga yana buƙatan dikka sosan gaske kenan.
Taka tsantsan, eh.
Kaga bidiyo kar kai saurin hukunci. Ka bincike shi ka duba. In ka ji magana haka nan shi ma ka bincike. Musamman maganganun da ake datsowa.
Eh, na'am.
Wani lokaci mutum zai datso daidai miƙdarin da yake ganin zai biya buƙatan shi.
Yake so. Allah, eh.
Amma anya shine ra'ayin mutumin da yake ga faɗewa. Wani lokaci ma yana naƙalto ra'ayin wani ne.
Allah, eh,
Sai a datso daidai wurin a ce wane ya ce kaza.
Allah.
Ba ra'ayin shi ba ne. To yana buƙatan taka tsantsan sosan gaske. To wannan duk zai taimaka wurin ganin cewa in har mutane sun yi muraƙaba, zai zamanto ya taimaka wurin haɗin kan musulmi. Amma idan ba a yi muraƙaba ba, to kuma shi zai zama babban amil na raba kan musulmi.
La hawla.
Wannan shine abin da ya ishara zuwa gare shi cikin abin da yake faruwa a fada'iyat. Shine tajidu majalahu fi fada'iyat wa iza'at wa mawaqi elektroniya wa suhuf bal wa masajid wa jami'at. Duk wuraren na yada irin wannan afkar ɗin, in har ya zamanto sahab ba ta tsarkaku ba na ilimi, kuma abu ba ma'abuta ilimi suke aiki akan wannan sahab ba, to abin da zai dinga faruwa kenan na fauda, na rashin tsari.
Malam, Afwan, dangane da wannan magana, kalma ɗin da kuka yi amfani cewa fauda, abin da zai kawo hayaniya ko kuma abin da zai kawo ruɗani. A nan za mu iya cewa wani lokaci wannan duniya ɗin ko yanayin da ake ciki yanzu, malami misali yana karatu, yana da masu ɗauka a tura, sannan shi ma wancan malamin yana da wannan irin wannan abu. To wani lokaci sai ya zama an samu cin karo tsakanin su waɗannan masu tura saƙuna na wannan malami da wancan malami. To a nan za mu iya cewa nan akwai wata wazifa da ta hau kan waɗannan malamai da suke ake tura karatukansu, misali abubuwan da ya bibiya ya ga me ke faruwa, ko dai kawai in dai an tura shi sai ya koma ya kwanta.
Sosan gaske. Ha, lazim ne zamanto malami ya san me ake yaɗawa na karatukan shi, saboda kuma da wani manufa ake yaɗa su.
To. To.
Ba kawai mutum ya yi karatu ba shi kenan ya tashi misali. Yana buƙatar musamman wanda suna da media nasu zaunanne wanda yake yaɗa abubuwan da suke yi na karatuka. Dole suna buƙatar su san yaya ake yaɗa wannan karatuka ɗin, da wani manufa kuma ake yaɗa su, kada ya zamanto kenan ya saki hanya.
Na'am.
Kuma zamanto kenan Lokaci ya yi ko?
Malam, lokaci ya yi halinsa.
To.
Eh, insha Allah. Malam, sai dai zama na gaba insha Allah.
Insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu abin da muka ji insha Allah.
Muna godiya sosai, Allah saka da alheri. Insha Allah. To masu kallo, lokacin da aka fidda mu shi wannan shiri ya kawo jiki, saboda haka muna ba da haƙuri dangane da rashin samun waya, dangane cewa akwai matsala kenan insha Allah. Muna fatan za ku tarbe mu sauran shirye-shirye ga baki ɗaya insha Allah. Madadin ni gabata Abdul Yusuf da kuma shi babban bakon mu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.